بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن تبع هداه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. أيوة إن شاء الله mun samu dama za mu yi faɗakarwa akan wasu ayoyi na Alƙur'ani wanda shi ne gatanmu a duniya da lahira. Ƙur'ani izo 60 ne, ba aya ɗaya ba ce, izo 60, hadisai dubunnai ne, ba ƙwaya 10 ba ne. To shi yasa ita ce mamora da Allah ya wato ya hore mana, ya gadar mana saboda mu samu rayuwa ingantacciya a duniya da lahira, mu kuɓuta daga rayuwa irin ta dolaye. Dolaye su ne kafirai da munafukai da 'yan bid'a da masu ado da sabo. Allah subhanahu ta'ala yana cewa laysa bi amaniyikum wala amaniyi ahli kitab man ya'mal su'an yujza bihi wala yajid lahu min dunillahi waliyyan wala nasira. ومن يعمل من الصالحات من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فأولئك يدخلون الجنة ولا يظلمون نقيرا. ومن أحسن دينا ممن أسلم وجهه لله وهو محسن واتبع ملة إبراهيم حنيفا واتخذ الله إبراهيم خليلا. نعم. ولله ما في السماوات وما في الأرض وكان الله بكل شيء محيطا. نعم. Wato Allah yana magana akan nuna mana hanya sirba ta tsira, siratul mustaqim, cewa imani da Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam wato shine hanya ta shiga aljanna, da imani da kuma aiki na gari. To sai Allah ya ce laysa bi amaniyikum wala amaniyi ahli kitab, ba burace-buracen ku ba ne da burace-buracen ahli kitab suke kai mutum gaci a duniya da lahira. Wato ba a shiga aljanna da buri, ba a zama na Allah da buri. Mutum kawai ce ni na Allah ne, ni zan shiga aljanna, kuma bai kama hanyar Allah ba ko ɗaya. So buri ba shi da amfani. Allah ya ce ko musulmi ba burin ku ba ne, ko ba burin wato ahli kitab ba ne, su ne Yahudawa da Kiristoci. Wannan baya kaiwa gaci. Imani da aiki na gari su ne suke kaiwa gaci, ba buri ba. Mutum ya zo masalan a ce jama'a su shirya kansu wani nau'i na ibada su ta yi, suna rangaji ko kuma suna zaune ma suna a cikin nutsuwa, suna wani abu daban, wani ko zikiri ne ko me suke na ibada wanda Allah bai saukar da shi ba. Jama'a sun haɗa kai akan wani abu na shirme na shirbuci suna yi, ko jama'a sai ta shargallan su ma a haka wai suna ganin ko za su shiga aljanna. Buri, suna son manzo, suna son Allah, suna son, amma duka buri ne, ba aiki suke yi ba. To Allah ce ba haka ba ne, ya kamata mu shiga hankalinmu. To kafin wannan ayar ta cikin suratul Nisa wacce take aya ta 123, babu wato Allah bai ba mu labari cewa musulmi sun yi buri ba irin wannan, amma ya ba mu labari cewa Yahudawa da Kiristoci sun yi irin wannan burin. An gane ko? Ayoyin da suka gabata. Misali Allah na ce wa qalat al-yahud wan nasara wa qalu lan yadkhul al-jannata illa man kana hudan aw nasara tilka amaniyuhum qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Sai suka ce wai babu wanda zai taba shiga aljanna sai dai idan shi ba Yahude ne ko Kirista. Haka Yahuda suka ce, haka ma Kiristoci suka ce, ma'ana kowa ya ce shi ne kawai dan aljanna, sauran bayan aljanna ba ne. Sai Allah ya ce mana tilka amanihim, wannan kawai burin su ne, ƙarya suke.
Buri ne kawai, haka kawai sun ga dama su faɗa ne. To ta yaya baka kan hanyar tauhidi ko za su shiga aljanna, kuma ka ce ba wanda zai shiga sai kai? Tilka amaniyuhum. Allah ce qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Gaya musu ya kai wannan manzo sallallahu alaihi wasallam, ku kawo dalili akan wannan magana da kuka yi in kuna inda gaske kuke, in kun kasance masu gaskiya. Saboda haka duk abin da mutum yayi ya raya sai ya ka dalili. Ya zama kawai claim, mutum yayi claim kawai ce ni wane ne, ni kaza ne. To me gaskiyar cewa kai wane ne? Saboda haka to sai kun kawo dalili. Kuma dama mun sani cewa kafin waɗannan ayoyin ma Yahudawa sun tsina wa Kiristoci, Kiristocin tsina wa Yahudawa. Wa qalat al-yahudu laysat an-nasara ala shay, wa qalat an-nasara laysat al-yahudu ala shay. Yawa. Kiristoci suka ce Yahudawa ba akan komai suke ba, suna kan shirme ne kurin. Su ma Yahudawa suka ce ai Kiristoci suna kan shirme ne kurin. Shi sa sai malamai suka ce ba wata magana da Yahuda ya ta gaskiya a duniya kamar wannan. Babu wata magana da Kirista ya ta gaskiya kamar wannan. Cewa su gaba ɗaya kowanne a cikinsa ya tambaɗe, ba sa kan komai, ba sa kan shari'ar Allah subhanahu wataala, ba sa kan shari'ar da Annabi Musa zo ya ta Annabi Musa alaihi wasallam. To da ka buri ne kawai, kun ga Allah ya kore mana wannan. To amma Allah ya kawo mana wato misali irin na buri wanda shedan yake sa wa ɗan adam. Kun ga shedan yake cewa da Allah ya tsine masa, na'am, Allah ya wato ya tsine masa, sai ke cewa wala udillannahum wala umanniyannahum. Yace tabbas tunda kaga shedan Iblis ya roki Allah ya bar shi har tashin alkiyama, har ƙarshen duniya, shi ma sannan ya mutu. Kuma kun san yana nan ko? To kuma Allah ya karɓa. To kuma sai alƙawari ce sai na batar da su. Wato kun ga shedan ba wata jarraba da muke kai ma kamar ta shedan yan uwa. Tun daga Qur'ani izo 60 ga hadisai dubunnai, amma kun ga mafi yawan mutane ba su da wannan maganar, ba sa bi. Baka ganin masu mulki shugabanni kenan, daga wani abu ya faru dugu-dugu sai a zuru a guje masallaci, malami Allah ya faɗa kan kaza, me kaza, me kaza. Ba a gani. Baka ganin ƴan kasuwa suna yin haka, sai kaɗan daga cikin wanda Allah ya so. An gane maganar? Ana nufin wato mafi yawan mutane ba su zo wannan maganar, ba su kitabu sunna. Kuma shine hanyar tsira daga ita kawai ta shaidan. Wa ma da ba'da al-haqqi ila dhalal. Daga wannan sai son zuciya. Baka ganin ma'aurata, mai gida a ce duk abin da ya faru a tsakaninsa da iyalinsa kitabu sunna, matar gida duk abin da ya faru tsakaninsa da mijinta kitabu sunna, ɗan kasuwa, almajirai, ɗalibai da shauransu, baka ganin wannan sai kaɗan daga cikin mutane wanda suka tsira. Shi sa sai Iblis sai ce sai ya batar da mutane, wala udillannahum wala umanniyannahum. Yace lallai sai na batar da su kuma sai na sa musu buri. Kun ga da zancen buri ne, an gane ko? Kan mutum yana da hope, ba a shiga aljanna da hope. Shikenan sai mai to shedan ya ce zan batar da su ko zan sa musu buri. Kaga mutum yana kan bata kowane iri, amma yana cewa shi dan alci zai shiga aljanna. To kai ka san Allah ne ma asalan yana kan shiri, yana kan bata ko kafirci ko munafunci ko bid'a ko ado da sabo, kuma a haka wai shine zai shiga aljanna. Ya riga ya bata kuma zai shiga aljanna. Shedan ya riga ya ce wal udillannahum wal umanniyannahum, zan batar da su kuma zan sa musu buri. Kaga mutane suna buri, wasu na Allah ne, wasu yan aljanna ne. To kaga wannan aljanna ba batun buri ba ne yan uwa. Isa kun ga Allah ya nuna mana a nan Qur'ani 60 ya ce ba haka ba ne, ba burin ku ba ne, ba burin Yahudawa da Kiristoci ba ne. Amma sai Allah ya ce mai man ya'mal su'an yujza bihi, duk wanda yayi aiki mummuna da shi za a saka masa. Da aikin da kake yi mara kyau za a sa maka suna kai mugu ne, an gane ko? Duk wanda yake aikin mummuna za a ce mana mutumin da zai aiki mummuna saboda mutuntaka ba za a ce masa mugu ba ai. Ai da duk gaba da maza mugaye, an gane ko? Dan ba wanda baya sabo ai, mu ba mala'iku ba ne. Amma idan mutum ya zama shi saban shine rayuwarsa, da wannan yake ado, kaga ya zama mugu. To shi yasa kun ga daga mutum ya abu za a alakanta shi da shi, ba masa sharri ba, shi wajen yau kansa. Duk wanda ya mummuna to za a saka masa da shi. Wala yajid lahu min dunillahi waliyan wala nasira. Kuma zai taba samu ba, ba zai taba samun wanda zai kare shi ba kuma bayan Allah. Ba zai samu wani masoyi ba ko mataimaki, ba zai iya samu ba. Duniyar nan duka idan duk abin da mutum yayi mara kyau to shi zai dakon sana'a kiyama, ba wanda zai taya ka, ko ba wanda zai iya kare ka. Duk misali hanyar wanda ka bi, mutane suna bin hanyoyi da yawa ai, ta ɓangaren ko kasuwanci ko aiki ko wani abu ko haka kawai ma dan sa kai.
Mutum ya shiga wani irin tsari, wani system na rayuwa na kasuwanci, kullum sabon Allah ke da cin riba da zalunta mutane da tsawwala farashi da wahalar da mutane. To kaga wannan mutane suna irin wannan, ko mutane suna aikace aikace na abin da ake cewa tsaro misali, ana taba mutane tsoro, ana wahal da mutane, ana dakuna mutane, mutane suna irin wannan ayyukan. Ko mutane suna aiki na neman kuɗi kowane iri. To kaga duk tsarin da ya shigar da kai, da ka shiga irin wannan kake samun kuɗi a matsayin kasuwanci ko aiki, to da kai da wanda suka yi wannan duk ɗaya kuke, ko ba wanda ya samu mataimaki a gurin Allah subhanahu wataala. Kowa ya saka aiki, da kai da shi din duka za ku tsaya a gaban Allah ne. Baka da takama komai. Galibi dai takama mutum a ce da wa kake takama, kai waye, kai waye, ai ni ne wane, kai ka san ko ni wane, ko kai waye, kai bawan Allah ne. Kai saka ce kai ba bawan Allah ba ne. Wasu ana irin wannan ai. Kawai misali mutum yana sai barazana, ai ba a san ko shi waye ba ne, ai menene, mutum ya ta huci, mutum ya zo ya barana kuma ya tafiya. Ko akan titi ne mutum ya abin da ransa yake so na tuƙi, yayi ganin dama, ka ce ai ba ku san abin da ya taka ba. To me ka taka banda wauta da hauka? Ai baka taki gaskiya ba. Wai abin mamaki ne ma shirme ya zama mataki? In ka yi shirme ko sai ka ce abin da ka taka, to abin da ka taka ba shi da hankali kenan, ba shi da amfani. Amfanin me zai ka mutane? Ka taki shirme. Shi tsari ba shine rayuwa mai kyau ba. Yanzu duk tsarin da aka sa na dokokin hanya da titi da traffic light da menene da gurin tsallakawa da kun gane maganar da gurin run about da gada, in kai shiga nan zaka fi, in zaka shiga ka duba dama ka duba hagu, in zaka shiga dama ka duba hagu, in zaka shiga ka duba dama, duk irin wannan abubuwan da aka faɗa ba su da kyau ne? Abubuwa ne wanda suke kawo rayuwa mai daɗi. Idan ka je kashin da ake da doka irin wannan sai kai tuƙe kana bacci ma, abin da ake nufi baka da matsala. Amma yanzu wannan kana cikin tafiya kai haƙƙinka ne, sai wani shigo maka ta nan ba sai ku haɗu, shi kenan sai a koma Allah ya sa koma zagi ko a koma a kira police a auna nan a auna nan. Kun ga duk ba daidai ba ne. Mutum ya zo ya maka barna kuma shine zai ringa maka ihu wai saboda shi wani ne. Kaga mahaukaci ne, sai ka ce wani mahaukaci kenan ko? Wai shi wani ne, kai wani mahaukaci kenan ka zama. To kun ga duk ba daidai ba ne. A ringa takama da shirme, wannan ba daidai ba ne. Shi yasa duk abin da mutum yayi Allah zai saka masa. Yawwa, kuma ko a duniya ma Allah zai iya nuna mutum iyakansa. Amma galibi Allah yana ƙyale mutum ne ya talala, ko dai a maka talala idan Allah ya riga san cewa kai fandararre ne, ko kuma idan Allah ya ga zuciyarka mai kyau ce wasu abubuwa ne suka ruɗe ka, sai Allah ya maka talala saboda ka tuba. Kun ga duk akwai wannan. Shi yasa kun ga a can inda Allah yake ce mana liman arada an yadhakkara aw arada shukura, ko wa huwa alladhi ja'ala al-layla khilfatan liman arada an yadhakkara aw arada shukura. Allah ne ya sanya dare da yini suna karɓan juna khilfa. Daga kun ga ɗazun nan la'asar ka juba amma muka yi alhamdulillah la'asar shikenan ga magariba ta yi, kun ga ranar ta riga ta tafi ga dare yanzu, to suna karɓan juna ne. Kun ga abin da yasa Allah ya sanya wannan saboda shine hikimar Allah, kwana da yini, kwana ɗaya biyu har ai sati, har ai wata, har ai shekara, har ai shekara 10, har shekara 100. To ta haka rayuwar mu take tafiya ai, tun daga sakan har minti har awa har kwana, gashi nan kowa ya san wannan. To Allah duk ya saka wannan ne da rana a nemi abinci, a nemi kuɗi, a nemi rayuwa, da dare a huta, a yi bacci, a waye da sauransu. Haka dan adam Allah ya tsara shi ko? To ya zama ya Allah ya saka dare da rana ya zama khilfa, wato suna karɓan juna. Sai Allah ya ce liman arada an yadhakkar, da wanda yake son ya tintintini, yana kan barna, yana kan sabo, to ya tuna ya koma ga Allah in yana da hankali, in yana da rabo. Aw arada shukura, ko kuma mutum da yake kan hanyar Allah ne kace kace alhamdulillah, kuma yana son ya ƙara godewa Allah. Yawwa, to saboda haka kuma duk ya kamata mu gane wannan. Qur'ani ya zo sittin bai kamata mutum ya zama dolo ba. Na'am. To shi yasa ba wanda zai cece ka a gurin Allah idan ka saba Allah subhanahu wataala. To kun ga ba zancen buri ba ne. Yanzu mutum da ya sabo to gashi na an saka masa da abin da ya aikata. Wa man ya'mal min as-salihati min dhakarin aw untha. Duk wanda kuma yayi aiki nagari, ya aiki daga abubuwa nagari as-salihat min dhakarin aw untha, ko dai namiji ne ko mace ce, wa huwa mu'min, amma a halin shi mu'mini ne. Kun ga sharaɗan karɓan aiki sai mutum ya zama mu'mini. Allah baya karɓan aiki a gurin kafiri. An gane ko? Yawa, idan mutum ya zama kafiri ne duk abin da ya bi Allah ba zai karɓa subhanahu wataala. Duk ba shi da tsarkin karɓan aiki sai dai ya zama mu'mini. Saboda haka idan mutum ya yi salihati, abin da Allah ya ko annabi da shi sallallahu alaihi wasallam shine as-salihat. Dama kun ga sharaɗan karɓan aiki guda biyu ne. Farko, duk abin da zaka yi kai dan Allah. Na biyu, ka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka huta. Ƴan uwa, wallahi inda za mu saka wannan abin ya zama shine ma'auninmu na rayuwa a gaban idonmu kullum, kowa ya huta. Duniyar nan ba mai cewa yo Allah. Sam, a ce duk wani mutum, duk wani malami a duniya So yake kawai yayi abu dan Allah, dan Allah yake, in wa'azi zai yi, in wa me zai yi, in hukunci ko me zai koyarwa zai, dan Allah zai yi. Sannan kuma ina bin manzon Allah. To zai samu kuskure? La. Shikenan ya riga huta. Shine hanyar mai kakke da Allah ke ce mata ihdinas siratal mustaqim. Duk abin da zaka kai dan Allah ka manzon Allah, shikenan ka huta. To ga ce malami zai faɗi wannan, malami zai ƙarya ba, malami ba zai san zuciya ba, malami ba zai Allah ƙarya ba, ya kawo ƙwarna ya ce musulunci ne. Har ga an huta. Idan shugaba ne, duk abin da yake yi dan Allah yake yi, manzo Allah yake bi, shikenan ga an huta, kun ga adalci ya tabbata. Idan magidanci ne a gidansa, dan Allah yake zama da iyalinsa da matansa da ƴaƴansa, dan Allah yake zama da su, kuma yana bin manzon Allah, yana ko yanda annabi zauna da iyalinsa, dan uwa ya za a samu wahala. Idan dan kasuwa ne, idan mai tuƙin mota ne, idan kowane irin mutum, in ma'aikacin gwamnati ne, ma'aikacin private, ma'aikacin ko ina ne, yana yi dan Allah, yana kwaikwayon manzon Allah, an riga an huta ƴan uwa. To shi yasa su ne as-salihat ƴan uwa. To duk mutumin da ya aiki nagari, ko mace ko namiji, wa huwa mu'min, alhalin shi mu'mini ne, Allah ce fa ulaika yadkhuluna aljanna. Kun ga aiki, kun ga imani da aiki nagari, baka taɓa rabawa. Qur'ani izo 60, hadisai da wani, duk inda ka zagaya baka ganin bambancin hukunci. Babu hanyar Allah shine imani da aiki nagari. Allah ya ce duk mutum da ya aiki nagari alhalin yani ko mace ko namiji ko mace, alhalin mumini ya ce la ilaha illa Muhammadu rasulullah daga baka har zuci, to Allah ce fa ulaika yadkhulun janna, to waɗannan za su shiga aljanna, sun samu hanyar shiga aljanna, Allah ya samu daga cikin su. Wala yuzlamuna naqira, ko ba za a zalunce su ba ko da gwargwadon wato dan zaren nan wanda yake jikin ƙwallon dabino, ba san sunansa ba da Hausa, shi naqir, an gane ko? Kowannen zaren nan mana ba komai kankantar cuta ba za a cuce shi ba, ba za a lahira ba a zalunci, a duniya ne ake zalunci, kuma Allah ya sa mu adalci a duniya, ya haramta mana mai zalunci ko muna yi, an gane ko? Amma a lahira kowa zai je ko sai da aka yi da shi. Kun ga ko tun a duniya ma idan mutum ya mutu sai da aka yi da shi. A duniya ma in ka mutu sai da mutane suka yi da kai gurin wanka, sunan ka ma daina faɗa, a miƙo ta, a miƙo, in ka ce a miƙo ta wai gawar, a miƙo shi in namiji ne, a miƙo ta mace, an gane ko? Sunan ka ma an daina faɗa. Amma kun ga jama'a sun damu da laƙabi iri na duniya, laƙabi professor, doctor, engineer wa engineer, in yan siyasa ne, senator, editor, monitor, kowa yana damuwa da mukami. Kai baka san ni waye ba. Yanzu ko kwanan nan wani ya zo ɗaurin aure a masallacin mu, sai aka faɗi sunansa shine wakilin ango ne ko waliyin amarya. Ashe tsohon sanata ne, tsohon sanata ya ba tsohon sanata ba ma yaran sanata ba. Yani sai aka faɗi sunansa kawai sai ya zo kusa ni, malam ba san ko ni waye ba. Allahu musta'an. Ba mu san ko shi wani ce malam to waye ne kai. To kaga ba daɗi. Saboda idan kai santa ne misali, to me za mu yi maka? Me za mu ce ma? Ko kai ne shugaban ƙasa na Najeriya, tunda a Najeriya muke, me za mu ce ma? Ka zo ɗaurin aure masallaci, me za mu yi maka? Mu tashi mu rungume ka, mu tashi mu tsotse ka, mu tashi, me za mu yi maka? To kaga yawa mutane suna damuwa to ko a duniya kana mutuwa to sai da ɗan adam ya da kai, balle kuma Allah. Sai da aka yi da kai a can kun ga ba zaɓi, a nan Allah ya ba mu zaɓi, mu zo masu kirki, ko mutum zai zama kirki, kuma haka mutane suke zama marasa kirki, hankalin su kwance. Mutum ya sabo hankalinsa a kwance. Yanzu mu zo za a yi karatu sai mutum ya zo ya ci tambaya. Tambayan nan shine zaka ce kaman mutum ne ya ce malam mai hukuncin sabo, wallahi tambaya da haka mutane suke. Zai tambayi wani hukunci kawai sabo ne abin fa an ce malam hukuncin sa, malam mai hukuncin sabo. To kaga ai wuri yake shi da kansa wasa yake yi, ya san abin haramun ne amma zai ta malam mai hukuncin kaza. To shi yasa a koma ga Allah yan uwa, mutum zai shiga aljanna Allah a gurin Allah ba zalunci. A duniya akwai zalunci, amma gurin Allah wal waznu yawma idhnil haqq bas, faman thaqala mawazinuhu fa ulaika humul muflihun wa man khaffat mawazinuhu fa ulaika alladhina khasiru anfusahum bima kanu bi ayatina yuzlimun. A lahira wal wazn wato mizani wato sikeli wanda za a auna alherin mu ko sharrin mu gurin hisabi kenan, gaskiya ce kurin ƙwaya ɗaya, duk wanda sikelinsa ya cika gashi, bai cika ba kenan kenan kawai. Kaso suna aljanna, kaso suna wuta kenan. Kuma daga cikin abin da na fahimta gurgurdan shekaruna da kuma wuraren da na zaga tafiye-tafiye na da na yi, alhamdulillah, sai na ga cewa duk al'ummar da suke zaune a garinsu ko a ƙasarsu ko a ƙauyukansu ko a unguwanninsu misali, ko a gidaje ko a makarantu, wanda suke a kan tsari kuma suna bin doka, suna bin tsari, hankalinsu a kwance, sun san cewa duk wanda suke ƙarƙashin sa ma'ana hukuma ta fi ƙarfinsu, an gane ko? To za ga cewa sun fi bin Allah. Wallahi Duk al'ummar da suke a tsari a rayuwarsu, komai a tsare yake, ɓangaren kasuwanci, ɓangaren komai ko tuƙi, komai ne a tsare yake. To za ka ce wannan mutanen in kai kula sai ga suna bin Allah sau da kafa, sun ga ɗan adam ma yafi ƙarfin su. To kuma ga Allah fa in ka mutu kuma ka gane ko? Amma duk al'ummomin da suke zaune kara zube, ba su tsarin ko ba su da wayo, dolaye ba su tsara komai ba, ga kuɗi ga komai, amma ba sun kasa tsara rayuwarsu. Gini ma ba iya ba, an kasa gina gari, an kasa gina titi, an kasa komai, an kasa tsara yadda abinci zai tabbata, ko a ci abinci ya huta ya gyatsa sa ya gode a ce alhamdulillah. To sai ga cewa addinin ma haka suka ɗauke shi, wallahi ba sa bin Allah yanda ya kamata, ba sa bin Allah sau da kafa, imanin bai ratsa su ba. Kun ga akwai matsala ƙwarai da gaske. Sai mun shiga taitaye mu yan uwa, mu shiga taitaye mu yan uwa. Kada ka yadda ka biya riba sha kiɗa. In ka sha kiɗa ko za ka sha bulala ran kiyama. Kun ga mutum kana mutuwa ga wala kiri a wata jahannama, ko da kai ba wala kiri ba, da Hausa aka ce wala kiri. Kun ga a Hausa mala'ika a kabari ƙwaya ɗaya ne, amma ko su biyu ne, munkarun wa nakir. Ana cikin ba da labarin da kawai wataƙila wani da magana na kusa da shi, malam yana karatu ce munkarin wa nakir, sai ce wala kiri, wala ce wala kiri kenan, yani ya manta da munkarin wala kiri, wai ƙwaya ɗaya ne, su biyu ne. Ko su ne suka mutum azaba cikin kabari, munkarin wa nakir. To kun ga ya kamata mutum ya kansa la haula. Idan kai mai sukuni ne, mai iko ko mai mulki ko mai ilimi, kana da wani ƙarfi da Allah ya baka, to sai ka shiga taitayinka ba Allah. In kai talaka ne ko mai rauni ko wani irin mutum ne kai, ko kana cikin jahilci ko cikin waye, ka ba Allah. Shikenan kun huta. Kowa kuna mutuwa kun zama ɗaya. Ba zancen sarki ko wane ne ko wane ne. Kun kuma gaban Allah subhanahu wataala. To shi yasa sai Allah ya ce wa man ahsanu dinan mimman aslama wajhahu lillah. Wanda yafi kowa addini shine wanda ya miƙa wuyansa zuwa ga Allah. Shine ce la ilaha illa Muhammadu rasulullah. Shine mai yake kan addini. An gane ko? Wa huwa muhsin, kuma yana kyautata aikinsa. Kuma shine ihsani ai ko? Kuma idan mun kuma hadisi Jibril, hadisi na biyu da arba'un an-Nawawi, matakan musulunci guda uku ne ko? Al-islam, al-iman, al-ihsan. Mun san wannan ko? Na'am, musulunci wanda shine kana ana ganin ka an ga musulmi. Duk inda ka je a duniya da tsarin da shigan musulmi ko shiga kai masalan ko da irin shiga ba ta musulmi kai ba cikakkiya, amma an ga matakanka ana ganin ka ce musulmi a shiga nan, shiga nan, shiga nan. Kana zuwa sai kuma ka buta, an san zaka yi alwala, ana kana zuwa maka kaza, ko ina an sani. Kana zuwa sai a ce ga abin da za a maka, ko ina haka ake. Musulunci kana Islam. Shine kun ga at-taslim adh-dhahir bima ja'a bihi Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Miƙa wuya mabayani ga abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma imani ku shine abin da ke cikin zuciya. Shine yawwa, kuma ayyuka suka gaskata shi, labarin zuciya tambayi fuska. Shi kuma ihsan shine kyautatawa, ka bautawa Allah kamar kana ganin sa, ko da kike ba ganin sa shi yana ganin ka. To yasa kaga Allah ya gaya mana cewa wanda ke da addini akan gaskiya akan daidai shine wanda miƙa wuya zuwa ga Allah kuma ya kyautata aikin sa, kuma ya bi wata ba millata Ibrahim ne, kuma ya bi addinin Annabi Ibrahim wanda yake a miƙe miƙaƙe hanifan, wanda ba shi da karkata ko ƙwaya ɗaya, bai karkace tauhidi ba. Wattakhadha Allahu Ibrahim khalila, kuma Allah ya riƙe Annabi Ibrahim alaihi salam wato badadai. An gane ko? To shi yasa Allah ya ƙara mana imani. To Allah da ya halicce mu ya sa mu aiki nagari, an gane ko? Wannan wanda shine hanya ta tsira. Kuma ya nuna mana cewa duniyar nan fa ba nan kawai ake zama ba, kuma tun muna cikin cikin mahaifanmu, iyayen mata, Allah ya rubuta abin da zai kasance a tare da mu har ila yawmil qiyama, da abin da yake duniya da abin da yake lahira. Ya alam ma baina aidihim wa ma khalfahum. Yawwa, Allah ya riga ya faɗa ga shin hadisin Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu, rawahu Muslim ko, wanda yake magana akan ana halittar mutum abin nan kwana 40 a cikin mahaifiyarsa, kwana 40 yana mani, kwana 40 ya zama gudan jini, kwana 40 ya zama tsoka, a hura masa rai zuwa ƙarshe. Mun san wannan ko? Fa shaqiyyun aw sa'idun, ko dai shaqiyyi ne, mai shaqiyyi shine dan wuta, sa'id kuma dan aljanna. Na'am, to duk wannan kun ga mun sani. To shi sa kowanne mutum sai ya shiga taitayinsa, kar mutum ya je da na sanar bai da amfani a ran alkiyama. Shi yasa sai Allah ya ce yawma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdara. Ya kamata mu sani yan uwa, duk abin da muke yanzu, ka buye kai barna, ka buye kai aikin alkhairi, ka buye kai wane ne. Wani yana yin sadaka baya son a sani saboda dan Allah yake, wani yana sadaka saboda so yake a sani dan a ce shine alhajin unguwa, shine kaza, shine kaza. Duk kaga Allah yana gani. Wani malami ne yana karatu dan Allah, dan mutanen shari'a, wani kuma yana yi dan riya, dan a ce ai shine waye, duk unguwan nan ba shi, duk garin nan ba shi, duk waye ba shi, ko duk Allah yana gani. Ba ka Allah wayo ba, kai mutane ba ka Allah wayo ba. Yasa ran alqiyama kowa zai ga abin da ya aikata, wa wajadu ma amilu hadira, za su ga duk abin da su aikata a halarce gashi nan. To shine Allah ya ce yawma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdara, duk kun ɗaya ne.
Duk abin da kai mai kyau gashi nan, kana mutu kana tashi da kiyama za ka gani. Wa ma amilat min su, da kuma abin da ta aikata mummuna kowa zai gani, da ko ne kaya kaya ga sunan. Tawaddu law anna bainaha wa bainahu amadan ba'ida. Abin da mutum ya aikata mara kyau sai ya ringa burin ina ma tsakaninsa ya zama wato tazara ce mai yawa a rayuwa, ma'ana Allah ya nisanta shi da wannan abin, kuma Allah ba zai nisanta ka da shi ba. An liƙa maka aikin da ka aikata. An gane ko? To sai Allah ce wa yuhadhdhirukum Allahu nafsa. Allah ya nemi ku gargaɗin kansa, ku bi hanyar Allah. Isa ma za su ke cewa kai kanka qiyamul layli. An gane ko? Wallahu ra'ufun bil ibad. Allah mai tausayi ne ga bayinsa. Mai tausayi ne ga bayinsa. Saboda haka to ayoyin suna da yawa, lokaci ya yi ko? Sauran minti nawa? Wajen to shikenan. To, saboda haka kamar yadda kuka sani cewa abin da za a faɗa yana da yawa. Kuma lokaci muke kiyayewa, to ina ganin za mu karanta ayoyi guda biyu, shikenan sai a tambayoyi. To Allah ce qul in kuntum tuhibbuna Allah, ka gaya musu ya kai wani manzo sallallahu alaihi wasallam, in dai kun kasance kuna son Allah fattabi'uni, ni ku bi ni. Duk wanda yake son Allah sai buwa sai manzon Allah. Amma duk wanda ka bi ka saba manzon Allah, to ba Allah kake so ba kenan. Shi yasa kun ga baya halatta wani ya shar'anta yanda za a bauta wa Allah in ba annabi ya zo da wannan shari'a ba. Baya halatta wani ya sa ma yanda za ka bauta Allah alhalin ka saba abin da annabi zo da shi. Ba an gane ko? Babu wani wanda yake da izini ya kawo hanyar bautar Allah in ba a gurin manzon Allah ga wannan abin ba sallallahu alaihi wasallam. Sannan babu wani wanda yake da izini wato a gurin Allah ya kawo wa mutane wani tsari wanda za su fa kai na rayuwarsu ta duniya inda kuma ya saba Allah. Abin da shafi harkar haƙƙi, abin da shafi harkar yi nan, kakkai nan, wannan daidai ne, wannan ba daidai ba ne, babu wanda yake da wannan haƙƙin sai Allah subhanahu wataala. An gane ko? Shine ake cewa al-haddul fasil bain al-quwwa fi ad-din wal ghulu fi. Wato wata iyaka ce mai rabewa tsakanin rukun addini kam kam ko kuma wuce gona da iri. An gane ko? Shine a turanci ake cewa who draws the line? Waye yake zana layin? Allah ne ko kai ko ni? In dai Allah ne ke zana, in dai kai ga zaka zana ko ni, kowa zai zana layinsa ne gwargwadon son zuciyarsa ko iliminsa ko jahilcinsa. An gane ko? To amma Allah ne ke zana. Me kun san wannan irin layi ake nufi? A ce maka wannan daidai ne ba daidai ba ne. Abin da ake nufi kenan. Wannan kuma riko da addini, wannan kuma wato shigawa da iri ne. Yanzu misalan yanzu mutumin da yake da imani mai rauni ko saboda rashin karatu ko saboda rashin muwafaka, idan ya ga mutum da ya fi shi imani ya riƙe addini kam kam, sai ya ce masa ya wuce ma da iri, extremist. An gane maganar? Eh. To idan ka ce extremist shine wai exceed the limit, mutum ya wuce iyaka ko? So whose limit have I exceeded? Sai mutum ya tambaya ko iyakarka na wuce na ce ko ta Allah? Kaga ya kamata a tambaya. Amma haka mutane suke sun tura sun ɗora jama'a hauka. In dai a gurba ture wannan abu ba daidai ba ne, shi kowa sai ɗauka. Ko zancen shugabanni ne, masalan yanzu a ce dictator, shikenan in tura suka ce wannan dictator shi ne yake duniyan nan gaba ɗaya babu wanda ya fi turawa danniya da dictatorship. An gane ko? Ba na son da turanci ina magana, amma ina kawo misalan ne nasu. Yanzu akwai wani shugaban ƙasa da suka kashe a duniya a can nesa da mu sosai, suna ce masa wai dictator, wai ina gallaza mutanensa. Dan mulkin me dictator ne Hausa? Danniya ko? Sai abin da shugaba ya ga dama za a yi. Ne? Mulkin mallaka? To mulkin mallaka ne waye in ba tura ba suka shiga suka sace buɗe mutane a duniya? Sai a suke mallaka wannan kuma abin nan ne ai colonialism ko? Colonialism kaga wannan su suke mulkin mallaka tun suna fara buɗe ido ko suka zo, maimakon buɗe ido sai zama da basira, sai suka ce bara mu tafi sata. Da sata aka gina duk garrukan nasu wallahi, kuma har yanzu da kuɗin sata suke gina garrukan har yanzu ba su da komai. To so da haka idan ka ce mun na wuce gona da abin nan, yawa suna ce masa shi dictator ne. To sai nake cewa a'a, they call me dictator but they dictate the whole world. Su suke danne a duniya gaba da sai abin da sai ga dama ake a duniya, amma ni a garinmu kawai, kuma ni mutane na suna so na matsayin shugaba kuma sun ce min dictator. An gane maganar? Amma wa'annan mutanen wallahi su ne suke ƙoƙarin su abin da sai duk abin da bai musu daidai ba a duniya, wannan sai su kawo masa suna su bata shi, su kawo dokoki a rubuta wannan abin. Kamar yadda wani malami yana karanta ayar sata, Kun ga Allah ya kawar sata zancen wasariqu sariqa, duba inda Allah yake son dan adam, yake son mutumin da ya halitta musulmi, amma Allah ya ce mutum ya saci kuɗi sai kai ni saba yanke hannunsa. Kun san dai sata ba ƙaramin abu ne, munin ta ya isa ƴan uwa. Sata ake ba kakkautawa. Kullum a duniya sai an yi sata, tun daga trillions. Akwai abin da trillion ko? Shine me? Akwai lamba ta mun san dai billion da trillion ko? Akwai abin da fi shi ma ko? To tun daga wani abin da ya fi shi ana ta sata har zuwa hundreds, sata ake kullum kuma. Ko abin da zai baka mamaki, wanda suke ɗauke manyan wanda suka fi kuɗin da suka fi yawa, su suke kafa dokokin satar, su suka mallaki mutane kuma su suke kama babban ɓarawo kama ƙaramin ɓarawo. Amma mamaki ne fa, kuma sa jin kunya. Kuma haka ake ta rayuwa a duniya. Kun ga me zai janyo wannan? Saboda akwai ƙarya, akwai ƙulle-ƙulle, akwai danniya, akwai munafunci, da duk zaka samu irin wannan. In ba dan haka ba ga munafunci, ai ba zai haka ba, zai yi ba. Ya za a yi mutane da suke sace kuɗin kowa suna wahal da mutane, kuma a ce su za su kafa dokoki na rayuwa? Su ne za su kawo tsaro, su za su kawo kaza, su za su kawo kaza. Barayi, barawo kuma zai kafa hukuncin sata. Suna ke cewa me ake ce mai dokar bacci ya buge da gyangyaɗi ko? To irin haka ne. So da haka sai an kiyaye yan uwa. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni. In dai kuna san Allah to kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum. Allah zai so kuma ya gafarta muku zunubanku. Ina nake ne? Na'am. Qul ati'u Allah wa rasul. Na kuma wata aya ce da ban karanta ba. Da sai wani daga hannu ya tuna mun, an gane ko? In ana karatu mutum ya zama yana faɗake akan karatun, daga kaji an dan kauce, duk wanda yake ba da karatu shi ma dan adam ne, duk ma'aunin mu ɗaya ne, an gane ko? Yawa, ba kullun kuntu ce nasa qul ati'u Allah wa rasul nake karantawa. Qul ati'u Allah wa rasul. Haka Allah ce ka gaya musu ku bi Allah da manzo, shine Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Fa in tawallaw fa in na'am fa inna Allah la yuhibbul kafirin. Amma in kuka kauce to Allah baya son kafirai. Allah baya son kafirai kuma Allah baya son azzalumai. Allah kuma wato majibancin al'amarin musulmi ne masu kyautata ayyukansu. Na'am. Shi yasa gurin biyayya wacce take kawo alheri. Idan mutane suka saba da biyayya sun huta. Idan mutane suka saba da rashin biyayya to sun shiga cikin yani sun kama hanya mara bullewa. Biyayya ta ce alheri. Kullum mutane su zama masu da'a masu biyayya. Amma mutane akwai musu fantara, sai dai kawai jama'a su ta tsaki su zama aka ce musu in suna ganin abu ya fi ƙarfin su aka musu abin su ta tsaki su ta zagi ko su yi wannan abun ba dan Allah ba. Mutane sun yi ba lada ko ba zai kai musu alheri ba a rayuwa. To shi yasa Allah subhanahu wataala ya nuna mana wannan alkhairin. Imam Ahmad bin Hanbal rahimahullah yana magana akan sallah sai ce man hafaza alaiha fa huwa ala ma siwaha ahfaz wa man dhayya sallah yanda take, yanda annabi ya sallah, sallu kama ra'aytumuni usalli. Wanda ke sallah da haƙoƙinta da rukunan sallah da yinta a cikin jam'i da tsarki da alwala da kiyayewa da mai da hankali zuwa ga Allah da kuma haƙuri in mutum ya shigo masallaci ba zai ce wai lokaci yayi ba. Kowa ya zama time keeper a masallaci. Wasu masallatan wanda aka raina limaman kowa time keeper ne, yana shigo amma lokaci yayi, lokaci kamar dai kan masallacin damun sa ba yake yi, amma wayarsa ba ta damun sa. Sai mutum ya awa biyu ina ta abun da ba shi da amfani. Kullum mutum yana da lokacin da zai taddadar da na waya, ya shiga Facebook ya ta turawa, sun sa abu ya fi miliyan 1, kai ta yi ka ta ɓata lokacinka. Kuma wallahi duk wanda ya ɓata lokacinsa zai mamaki, zai da na sani. Kuma za ka ɓata lokacinka, ko dai ka nemi abin nan amfanin duniya ko na lahira, shine lokacin ai. Kai aiki da lokacinka, ihris ala ma yanfa'uka, haka annabi ce ala ma yanfa'uka, kai aiki, kai ka kwaɗayin abin da zai amfani da kai a duniya da lahira. Amma ka zo kana ta kallon wani abin da ba zai amfani da kai, wani abu ma sabo ne, kaga ɓata lokaci ne, ba daidai ba ne. To shi yasa ya ce duk mutumin da ya kiyaye sallah to babu shakka ya samu hanyar, ya samu ma'auni na kiyaye komai yanda yake. Duk mutum da ya tozarta sallah to ya samu ma'auni na tozarta duk komai na rayuwarsa, duk wani aikinsa ba zai ci shi daidai ba. To shi yasa yan uwa Allah ya sama daga cikin wanda suke tabbata akan bin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sau da kafa. Za mu tsaya nan insha Allah. Idan akwai tambaya sai a yi, sai kuma ba ma sama shiga lokacin sallah. Yanzu wajen minti 10 ne ya rage ko? Na'am? O lokacin kiran sallah yayi? To shi kenan. An ce na ci gaba.
To abin da ya zama wajibi a kiyaye, ‘yan uwa, shine damuwa da mas'uliya, shine nauyi, nauyin da Allah ya ɗora mana. Duk wani abin da muke faɗa a ce imani, aiki na gari, to nauyi ne fa, tunda kanka kowane mutum a cikin mu daban-daban ne. Yanzu ko a masallacin da muke zaune, Masjidul Qur'an da muke zaune, kowa aikinsa daban yake, wani kasuwanci yake, wani aikin wani yake, wani aikin gwamnati, wani aikin wane ne, an gane ko? To saboda haka su kuma akwai wannan shugaba ne, wannan MD ne, wannan GMD ne, wannan gashi na mukamai iri iri, wannan president, wannan governor, wannan senator, wannan gashi na iri iri. To kowane mutum fa nauyin da Allah ya ɗora masa shine fa abin da zai masa gata na kiyama. Shine Abdullahi bin Umar bin Khattab radiyallahu anhu ya rawaito hadisi a cikin Bukhari da Muslim, ce me? Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Kowanne a cikin ku makiyaye ne. Abin da ake nufi makiyayi, annabi ya kawo misali na kiwo, kun gane ko? Saboda mutum ya gane abin yadda ya kamata. Yanzu wanda suke kiwon shanu ko tunkiyoyi, kowane irin dabba ake kiwo, ko masu kiwon kaji, ko masu kiwon menene, annabi ya ce kowanne a cikin ku makiyayi ne, kuma kowa sai Allah ya tambaye shi ranar kiyama akan kiwonsa. To yanzu kaga mutum da yake kiwo, duk mutum da yake kiwon dabbobi, ai ya iya mulki kenan. Wallahi in ka bashi mulki sai ya fi kowa iyawa. Domin zai ko sai ya kafin ma ya ci abinci, shi hankoransa kullum su koshi. Ya fi son su koshi akan shi ya koshi. Wallahi alazim. Wannan shine shugabanci. Mutane suka iya kiwon dabbobi sun fi kowa iya kiwon mutane, sun fi kowa iya mulki. Annabi ya ce kowanne a cikin kuma kiyaye ne, kuma kowa sai Allah ta bashi akan kiwonsa. Kun ga wannan gama gari ne gaba ɗaya. Allah ya ɗora ba akan jarraba kenan ko? To sai ka misalai daga cikin ginshiƙan misalai na rayuwar mutane. Sai ce wal Imamu ra'in wa huwa mas'ulun. Sarki, idan ka je kashe da yawa kowa da suke ambatansa. Idan ka je kashe Larabawa zaka sultan, amir, malik, kowa da sunansa, amma duk ɗaya ne, an gane ko? In ka zo wasu ƙasashen za a ce president, za a ce maka governor, za a ce maka wani, ɗaya ne, chairman, duk ɗaya ne, an gane ko? Sunanka shugaba. To Allah ya ce makiyayi ne, kuma sai an tambaye ka akan kiwonka. To kaga idan shugaba bai karatu ba, ya san Allah, ya san tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kana tsammanin zai mulki daidai? Kana tsammanin zai shiga aljanna da wannan mulkin? Aljawabu la. Makiyayi ne shugaba. Annabi shi al-amir wal amir ra'in. Shugabanni a duniya nawa ne suke tunani da wannan hadisin? Yan kaɗan ne wallahi, wanda hankali sai akan wannan hadisin, shi ƙoƙari yake tsira. Kun san dai ga annabi ya magana da yawa akan shugabanci, cewa a cikin kaman hadisin Abu Dharr ko da yake cewa innakum tuhibbuna al-imara wa hiya nadamatu yawm al-qiyamah. Yace haƙiƙa kuna ci auka ba qala sallam, ya ce ku kuna son mulki, kuna son ku riƙe nauyin jama'a, ku riƙe jagoranci, amma nadama ta ranar kiyama, sai dai wanda ya riƙe abin da haƙƙinsa, wanda ya ba Allah a cikin wannan. Yanzu kai kana tsammanin ka zo ka ce da shugabanni kai malam ka ba Allah, sai ce ah, shi ba aikin Allah yake ma aslan, shi ba aikin Allah yake ma, haka zai ce maka, ko kuma haka zai rai a zuciyarsa, ai wannan ba na Allah ba ne. Ko to mu a Najeriya muke, Najeriya kuke, Allah bai san Najeriya ba kenan. In ka mutu a Najeriya ina zaka je? Sai ta Najeriya ko gurin Allah zaka tafi? In ka mutu duk wanda kake a duniya, in ka mutu gurin Allah zaka tafi dai. Don gona da ya kamata mutane su ringa tunawa, duk abin da baka yi dan Allah baka manzo Allah, wallahi kai asara, sai ya kai ka jahannama. Sai kawo magidanci ya ce war rajulu ra'in fi ahli baitihi, magidanci mai gida makiyayi ne a gidansa. Yawwa, duk gaba da abin da ake nufi da shugaban da magidan duk mas'uliyar ɗaya ce, amma kowa wanda aka baka kiwo za a tambaye ka akan su kawai. Addinin su, an gane ko? Suna kan tafarki na tauhidi, sata mustaqim, la ilaha illallah rasulullah, an gane ko? Rawukan mutane, hankulan mutane, tsatso, kada a samu 'ya'yan shegu a cikin al'umma, sannan kuma dukiyoyin mutane. Sai Allah ya tambaye mutum akan wannan. To magidanci makiyayi ne a gidansa, da matanka da 'ya'yanka ya ka tabbatar da su, ka bar su akan hanya, ka tabbatar su akan hanyar Allah, ko ka bar su akan duniya ta tafi da su yadda take so. Sannan ya ce khadimi, kamar mace kenan, wal mar'atu ra'iyatun fi baiti zawjiha wa ahli aw waladi aw kama qala sallallahu alaihi wasallam. Ita mace kuma kiyaye ce a gidan mijinta da 'ya'yansa da komai. Ka gani? Kingdom, wato mace queen ce, sarauniya ce a gida. Haka Allah ya tsara mana. Kuma sai Allah ya tambaye ta duk abin da ya shafi gidan, walwalar gidan da tsafta da nauyin yana kanta, amana ce akan mace. Kai zaka kawo, amma ta kiyaye. Mai gida kai zaka kawo, kai zaka kawo gidan ma.
Za ta kiyaye tsaftar gida da abincinsu da tarbiyyar yara da sallarsu da karatunsu da komai nasu. Waye ke shiga, waye ke fita, wannan Allah ya so, wannan Allah bai so ba. Me hukuncin shige da fice a gidajen mutane, an kiyaye da su. Kun ga duk sai Allah ya tambayi matar gidan. Kai ne dai zaka tsara kuma kai zaka ringa supervisor, amma ita ce Allah zai tambaye ta ran kiyama. An gane ko? Sai kuma a cikin wani hadisin da wata ruwaya daban wacce ba mashahuriya bace, yaro sai Allah ya tambaye shi akan mahaifinsa. Alwaladu ra'in, sai Allah zai tambaye shi akan mahaifinsa. Idan kun ga misalan yanzu akwai mutane da yawa wanda su 'yan kasuwa ne, abin nasa ne, ba aikin gwamnati ba ne, kuɗinsa ne, ɗan kasuwa ne, da ya ga ya girma kawai sai ya mallaka wa 'ya'yansa komai, su su tafi da al'amuran. Yawwa, to kaga babanka ya baka shago ko ya baka abubuwan kasuwa ko ya baka plaza ko ya baka wani babban abu ko estate, ka kula da wannan abun. To ran alkiyama sai Allah tambaye ka, shin kai almudhana, kai cuta, kai wane ne? Duk abin da kai mara kyau sai Allah tambaye kada ka ce ai kuɗin babana ne, ba naka ba ne ai. Akwai ƴan uwanka, akwai kaza. Ko baka da uwa ko kai kadai ya haifa, ai ba naka ba ne, nasa ne. To sai Allah tambaye ka iyakacin inda ya tsaye da kai, ka ɗauki kaza, ka ɗauki kaza, nan zaka ɗauka kuma. Kun ga wannan yana nan, kuma mun ga da yawa wanda suka ci nasara akan irin wannan, mun ga da yawa kuma wanda ba su nasara ba akan wannan. To saboda haka sai kuma ya kawo zancen khadim, shine na ƙarshe. Wal khadim ra'in fi mali sayyidihi, ko shine khadim shine wanda yake wani aiki, kowane irin aiki kake a duniya, ko kai direba ne, ko mai gadi, ko sakatare ne, ko sakatare, ko kashiya, kowane irin aiki kake ƙarƙashin wani, to Allah sai tambaye ka ran kiyama. Yawwa, kana ƙarƙashin wani, kai ne masa aiki, ka yi masa ha'inci ne ko ka bi daidai, ka ba abin da ya dace, ka ɗauki haƙƙinka, ka ba abin da ba haƙƙinka ba ne, to sai Allah tambaye ka ran kiyama. To kun ga wannan abubuwa ne wanda sai an kiyaye da su. Inda ana bin wannan, to kun ga ba za a samu wahala ba da wayo Allah a duniya. Shi yasa malamai suka ce duk abin da aka fara da bismillah ta ce alhamdulillah, duk wanda aka fara saban Allah ta ce wayo Allah. Kuma ba wasan banga ce wayo Allah, ma'ana kana kuka kana nadama da sauransu. So da haka ƴan uwa, kamar da ake cewa kunya jiki ya tsira. Yawa, kun ga daga cikin abin da ya kamata mu kiyaye, mu yi ƙoƙari mu kauce hanyar zunubi, ko ƙanana ko manya. Dan zunubai iri biyu ne, akwai al-kaba'ir, akwai as-saghair. An gane ko? Kun ga yanzu kitabul kaba'ir wanda Zahabi ya rubuta, littafin manyan zunubai, ya rubuta zunubai guda 70. Wallahi kun ga wajibi ne kowane musulmi ya san wannan, dan kada ya fada ciki. Dan manyan zunubai ba mutum ba zai iya kare kansa wannan kiyama. Ƙananan zunubai Allah yana gafarta mana su da aikin da muke yi. An gane ko? Yanzu mutum zai fita ya wani abu daga cikin ƙananan zunubai, ko a gida kafin ya fita ko in ya fita, daga yayi alwala sai Allah ya kankare masa zunuban nan. Yawa, in tajtanibu kaba'ir ma tunhana anhu nukaffir ankum sayyi'atikum. Allah ce idan kun kauce wa manyan zunuban da aka hana ku, sai mu kankare muku, mu shafe muku ƙanana zunuban da kuke aikatawa. Amma su manyan zunubai Allah baya gafarta mana sai mun yi istighfar ko mun daina. To saboda haka kun ga Imam Zahabi ya rubuta guda 70. Mun fara kan wannan littafin shekaran jiya a Kano, a masallacin da yake samun masallaci a Kano, Jami'ar Rahma, sun samu labarin sa ko Jami'ar Rahma a Kano wanda ake na Kundila, Zaria Road, a Maiduguri Road. To da haka shekaran jiya aka fara karatun littafin Kitabul Kaba'ir. Muhimmi ne ƙwarai da gaske. Kabira manya-manyan zunubai guda 70. To kuma yanzu ko za a ce za a karanta kullum guda ɗaya, wata biyu za mu yi da kwana 10. Kun muna da ake yi, amma kun ga ba ruwan mu karanta, ba ruwan komai, balle kuma kun ga sati sati ana karatun da sati sati. Kenan sai an shekara wajen nawa? Wani shekara 3 za a sauka littafi. To wai san zai kai shekara 1, wai san zai kai wata 2, wai san zai kai wata kaza. Kowa a cikin ya tabbata ba zai mutu da dare ba. Hankalinsa kwance kawai. Kai ba zai mutu gobe ba, ba sati bayan sati ba, ba bayan shekara ba, wata ba, ba bayan sati shekara ba. Haka ba kowa ya sani. Ko ba laifi ba ne hakan, kun gane ko? Ai to zaka kanka mutuwa? Ai ba so ake mutum ya kawo kansa mutuwa ba, amma abin da ake so laifin shine mutum ya zauna baya shiryawa. An gane ko? Ka tabbata cikin hanyar Allah, shikenan ka riga ka huta. Allah ya sa mu dace. Barakallahu fikum wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi wasallam. Insha Allah kiran sallah sai mu karasa da tambayoyi. Aina mu'azzin? Ina mai kiran sallah? Ka zagaya. Akwai ka zagaya ka ce akwai kamera a nan. An ra'iyyata, shugaba makiyayi ne, kuma sai Allah ta tambaye kan kiwonsa. Duk abin da Allah ya ɗora masa sai Allah tambaye ka. So insha Allah idan akwai masu tambaya su kafin ta da sallah ko? Na'am.
Malam, sunan wannan suka da kai magana na wannan.
Manyan zunubai?
Kitabul Kaba'ir. Kitabul Kaba'ir lizahabi, amma ka san akwai da yawa na malamai. Shi wannan na Imam Zahabi ne. Kitabul Kaba'ir lizahabi. Babu insha Allah. Na'am. An fara koyarwa. Saboda haka idan masallacin nan suna da kuna da group na WhatsApp, sai ku ringa samu wannan turo muku. Ina akwai group na masallaci, sai a ringa turowa karatun da aka kullum. Kullum ya kamata ta'awanu, haka Allah ce ta'awanu 'alal birri wat taqwa. Ku taimaki juna gurin bin Allah da kiyaye dokokin Allah, tsoron Allah kenan. Na'am. Na'am. Wa alaikum salam. Bismillah. Shi mai ahlari kana cewa wai wasu za su da sallah ta nafila, sai mutum ya ce bismillah sannan kuma da sallah, ko kake cewa ya halatta. Abin da ya kamata ka ce mai hukuncin wannan, ba ya halatta ba, mai hukuncin sa. Mai ahlari na cewa wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukm Allah fihi wa yas'al ulama. Baya halatta gare shi, baya halatta ga musulmi ya aikata wani aiki har sai ya san hukuncin Allah a cikin sa. Duk abin da zaka sai ka san hukuncin Allah, ma'ana komai sai ka san yadda ake yin sa. Ai rashin sanin yadda ake abubuwa sa da shine babban ginshikin lalacewar rayuwar mutane. Mutum masala a ce shugaba ne bai san yadda ake shugabanci ba, an gane ko? Bai san ma me shugabancin ba, me nauyin da ke kansa bai ma sani ba, kawai dan tamore ne, an gane ko? Kawai sunansa ya sunansa a gurin yan politicians aspiration, ba haka suke ba. Me yake cewa wai shine abu burinsa ne, ina son shi ya zama, sai ya zama gwamna, sai ya zama wane ne. Wannan ba ƙaramin barna ba ne. Mutum zai shugabanci bai san ma me shugabancin ba, me nauyin da ke a kansa. Shi ya ɗauka kawai shugabanci ka ta yawo da jiniya, ka ta abincin gidanka ya canja, shine kana da waye da shauransu. Ko kuma mutum yana kasuwanci bai san ma me kasuwancin ba, zai iya cin riba, zai iya yin kaza, zai iya tsallake abubuwa na iyakokin Allah subhanahu wataala da shauransu. Duk abin da mutum zai sai ya san hukuncin Allah a cikinsa, sai aka ce kuma ya tambayi malamai. Ba wanda ya san hukuncin Allah sai kai karatu ai, an gane ko? Shi yasa wannan idan mutum zai zo ya sallah ce bismillah bismillah misali, ai babu wannan a sallah ba ce mu ce bismillah sai mu da sallah ba, babu wannan a ciki, ba hukunta wannan ba, dora mana wannan ba, an gane ko? Idan mutum zai sallah ta nafila, shigowa masallaci dai akwai addu'a da ake yi ko? Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, allahumma ftah li bab rahmatik. In zaka fita ko da hannun dama zaka shigo, in zaka fita da kafar hagu, kafa nake so nace hannu. Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, allahumma inni as'aluka min fadlik wa a'udhu bika min ash-shaytanir rajim. Ka shiga fita kana addu'a, kaga annabi da sharanta ko? Yace kuma a cikin ma'ana hadisin duk mutum da ya shiga masallaci kar ya zauna sai yayi nafila raka'a biyu. Kaga musahabi ne. Yasa idan mutum ya zauna kaga ya saba sunna, amma ba za a ce masa ya alhaki ba, ya bal romo, ya bal lada. Amma idan mutum ya samu lada, an gane ko? To shi yasa idan ka zo zaka yi nafila din, ka shigo masallaci ka nafila, kabbara ake yi, amma ka ce bismillah kai ka to wai saka, wai ga maka, ba saka ba. Wato akwai wurare da yawa da sai an ce bismillah, amma kaga ban da wannan. Masalan za mutum zai fara alwala ko idan mutum zai yani in mutum zai gama ga shiga masallacin ma da fita, kuma duk akwai bismillah. Mutum zai ci abinci, yawa, in mutum zai gurin iyalinsa duk akwai bismillah. To a nan idan abin da aka ce maka shi zaka yi, abin da aka sharanta kullum mutum ne mai hukuncin Allah akan kaza, mai akan kaza, idan abu ne na yi ko abu na rashin yi. Yawa, saboda haka wannan wanda suke yi kawai suna yi ne saboda sun mai da kansu kawai environmental Muslims, yani kawai mutum bai taba koya ba, kawai gari ana yi kawai zo ke yi, muna kiran shi environmental Muslims. Yayi sa amma yana cikin Muslim environment, an gane ko? Inda yana cikin ƙananan ko ga ba zai san da zai sallah ba. Na'am. Wallahu a'lam. Wa alaikum salam.
Mata ke miji yake gaya wa matar cewa na sake saki uku. Sai matar ta ce ta ce ta sake da saki uku. Sai yake gaya mata cewa amma ta san cewa kuɗin sadaki da sai a hankali.
Eh, kuɗin sadaki?
Yanzu matar in ta ce za ta sake sabon aure
Ba za ka iya ba.
Sai miji ya ce eh kuma gaskiya haka ne ke guda uku. Yau hukuncin.
To dan waya ta baya akan hukuncin wai mutum ne ya saki matarsa sake uku. Sai ta ce masa Oga, ka sani fa sadaki sai a hankali. Wato in ta fita, in yana son ya auro ta, to sadaki fa sai a hankali. Yanzu zai saba sadaki 100,000 ne misali, shine mafi karanci. Sai ta ce a gaskiya fa to na da ke. A to kaga wannan yana wasa da Allah ne. Ya za a saki uku masan ta dawo? Ai wannan suna zaman zina ne kuma yanzu. Ka gane maganar? Idan mutum ya saki matar saki uku, Allah cewa hatta wala tahillu lahu hatta tankiha zawjan ghayra, ba za ta halatta gare shi ba ta ƙara auren wani mutum daban. Kuma auren ba wai auren kisan wuta ba. Ka gane maganar? Akwai wanda suke sakin aure saki uku saboda ba shi da kyau. Abu ne wato yani warware hukuncin aure ba da saki ake yinsa. Wasu suna da saurin tsiya. Ko mutum ya ce in kin abu, kun ga akwai mutum da saboda rashin tarbiyya in kika yi kaza kin saku. Ka gane maganar? To wallahi idan mutum yawa matarsa haka ya taimaki shi na akan ta, ko sai ta wani abu, sai ta wani abu. Duk abin da mutum ya Allah ga wannan sai ta yi, sai ɗansa ya zo ya taimake ta ta yi wani abu. Kun kaga mutum ya ƙwaro. Saboda haka zancen aure ƙoƙari ake kawai a gyaggyara abubuwa, a yi haƙuri. Ai zama ake da haƙuri. Saki ba shine wato solution ba na an aure. An gane magana? Shi wannan fa saki da Allah ya shar'anta mana abu ne sai an rasa yadda za a yi. Shine akhirul ilaj alkai, kamar da Larabawa suke cewa wai ƙarshen magani lalas. An yi asibitin, an yi habat sauda, an rasa yadda za a yi, to sai a zo maka lalas. Ha? Saboda haka kowace hanya ake dubawa ta hankali da ilimi da sulhu a zauna lafiya a aure, ba saki ake ba. Saboda haka wannan wanda zai wannan kaga suna wasa da Allah ne. Sai a gaya cewa ta saki, in mace ya saki sai uku shikenan ba aure tsakanin su. Sai ta yi aure na gaske, ba auren wasa ba na kisan wuta. Ka gane ko? A je a haɗa kai da wani ya aure ta su kwana uku shikenan ta fito. Wannan shi ba da kansa zane ne, kuma auren bai ba. Yawa ba yin auren mutu'a kenan, zama mutu'a irin auren yan shi'a, wannan baya halatta, zina ne. An gane ko? Allah ya kare mutum. Wani ya riga ka daga shi sai kai. Kaka manta na bismillah. Ina ga shine na ƙarshe.
Yanzu mutum ya ajiye takarda irin ko irin wani mutum ne magana da irin su yana ya ajiye takarda cewa irin matar tana cewa ya sake ta,
Saki nawa?
ya sake ta, ya sake ta, sai ya ajiye takarda irin in ya zo kuma zai rubuta wani sai ta zo ta roƙa shi ne sai ya rubuta sai ya kai shi kuma sai ya tafiya sai ta ji tana irin da cewa ita ta ga wannan.
Ya rubuta ta ya sake ta.
Ya ce yana cewa irin ta irin tana cewa irin suna faɗa irin irin
Shi kuma in zai rubuta ya ta riƙe shanunsa.
shi kuma irin wannan abin da sai ya yi yake ɗaga masa domin gaskiya ba da gaskiya. Ya ce ba sa abin da zan
A sai tambaye ka ya ce me?
ga shi ne shi ba matarsa tana cewa ya rubuta cewa in ya in ta ƙara cewa su ne su canza.
Me ya rubuta din to?
Duk ba fa ya ba ta ba.
Ba fa ya bata ba.
Cewa irin sai kullum tana cewa kullum sai ya ɗauko ya ce ya ba.
To shine dai abin da na faɗa ai. Ya taimaki shi dan ko sai ta faɗa din. Tun da ya ce in ta kuma cewa sake ta ya sake ta, to sai ta ƙara faɗa din.
Ba da sanin sai ya rubuta nan ba.
Eh ba da sanin ta ba, wannan tambayar ta za a yi tsakaninka da Allah. Ka gane? Ka rubuta tunda ba faɗa mata ya ba. A zuciyarka abin yake. In dai har yayi niyyar abin da ya rubuta ne, to na rubutun kamar magana ne. An gane ko? So da haka sai ya ƙoƙari ce yanzu kuma amma ya janye. Ka gane misalin da ta karanta ta rubuta, sai ce maka na rubuta ne sakan kana ba na rubuta ba ne dan ki karanta. Shikenan sai kona takarda ko ya ga.
Ya fi wannan ba su.
A ba saki ba ne. Eh shi mutane wato ya kamata a kiyaye wallahi sakin auren nan ba shi da kyau. Sai an rasa yadda za a yi ne. Akwai lokacin muna wani karatu na Riyadu Salihin ne, an gane ko? Muna yin karatu na zancen aure da yadda saki da irin wannan maganganun na mata yadda za a yi haƙuri da juna da sauransu. To karatun ana yin shi ne live. Muna Benin City, wani mutum na Ibadan. A lokacin matarsa ta kai shi bango da ƙarshe cewa sai ya sake ta. Har yana neman rarramo takarda da biro. Kuma gashi ko yana sauran karatun, ni nake karatun. Da ya ji gurin sai na ce, ah, sai kamar na san suna faɗan. In ka sake ta zaka auro ƴar Usman dan Fodiyo ne ko ƴar Abu Huraira? Ku gaya mu, yawa zaka auro? Irin dai irin ta zaka kuma aurowa dai, duk ɗaya ne. Ko zaka auro ƴar mala'iku ne? Duk ɗaya ne. Shi ma an yi sake ki zaki je ki auro mala'ika ne ko ɗan Fodiyo? Saboda haka ba daidai ba ne a ringa wannan shirman. An gane ko? Kuma ku sani cewa matan da suke wa mazansu irin wannan, akwai fa mata a cikin aljanna hurul ain suna zagin su. Mun karanta a cikin hadisi. A lokacin ma na kawo wannan hadisin.
Duk matar da ta tsangwa mijinta a duniya, idan dan aljanna ne, matarsa ta za ta ce to ke kam kai tanki, Allah wadanki. Ya zo duniya temporary, zai dawo gurinmu, kina takura mijinmu. Za ta kyare ta, hantare ta, an gane ko? To shi da ya gaya matarsa wannan, tana ji, mata ce to ya aka suka san mu, wato ta tabbatar ita haka take yi din, ko ya aka suka san mu. Sai ce oho, ya ce oho, kawai da ya ji haushi. To a ƙarshe dai da ya ji wannan katin kawai sai ya fasa saki. Kun ga rashin jin katu yana kawo mutane matsala kenan. In ma a ta saki a ta wai kaza ka so a yi aika haka ko kanwaka ko wai la, a daina ya ba shi da kyau. Da yawa in mutum ya yi wa matarsa haka sai shedan ya taimake ta akan wannan. Allah ya kare mu.
Kuma wata magana na mutum ya yi da kyauta ga ya mutu. Za ta ɗauka a bawa ya mutu.
Mutum ya yarda da kai, mutumin da ya amince wa yaransa ko kuma ma'aikacinsa ko sakatare ne ko wani kashiya ko wani abokinsa da ya amince masa wasu kuɗi suna hannunsa na hada-hadar business da ake yi, sai ya danna wani yanki na kuɗi, mutum bai sani har mutum mai haƙƙin ya mutu ko? To sai ke taya mutum wai zai iya kai iyalinsa, zai shi ya huta. Wannan ai wajibi ne ya kuɓuta daga wannan haƙƙin. In mutum ya kai iyalin shikenan, wannan tsakaninmu ne da shi, gashi miliyan 3 ne, miliyan kaza ne, miliyan 100, miliyan ya danganta ko an gane ko 20,000, 20,000 ne, ko nawa ne, ko kaɗan ko da yawa. Eh, mutum ya riga ya huta insha Allah. Allah ya sa mu dace. Ga ina mai tambayar ƙarshe, bismillah. Eh. Mu dai a malikiya in mutum ma saki mata suke uku so da magana ɗaya ta saku saki uku. Shikenan kawai wanda yake cewa zai iya gyarawa sai je ya kawo inda sai ya kawo mana inda ya sani. Yawa, amma a malikiya nan kana cewa saki uku shikenan saki uku ne, an gane ko? Ya mutum kashin sa ya bushe. To shine a yayi wa kansa, dan mutum zai haka ka sha kunu. Ai ba ai yawa, a daina fushi mana, a daina fushi ana ya kamata kullum kun ga zaman aure fa haƙuri ne ke tabbatar da shi wallahi. Kuma akwai littafi da Sheikh Al-Munajjid na Saudiya ya rubuta, Sheikh Al-Munajjid Salih Al-Munajjid, sunan littafin 40 nasiha li islah al-buyut, nasiha 40 na gyara gidaje. Kuma wallahi yana da kyau ƙwarai mutane mallaki littafin nan, an gane ko? Kun ga yanzu a Kano da muke yin littafin tarbiyyar yara muna gama shi za mu daura insha Allah, saboda zai taimaki mutane ƙwarai da gaske. Kowa nasiha ɗaya kwaɗin ka gani kana karanta kai da matarka sai ku ji daɗi, shikenan kaza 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 an huta. Nasiha ce yake duniyar nan gaba ɗaya shekara na za shikenan an tafi kuna kabari. Yanzu duk abin da mutum yayi na kirki, na adalci, na waye, in ya mutu ina cikin kabarin mala'iku za su fara nuna masa ni'imarsa, zai fara jin ni'imar da abubuwan da aikata har ba a san san da ko za ta fi kiyama ba, shekara nawa za a yi Allah ne kurin ya sani ko. In mutum ya aikin barna, ya aiki abin nan na laifuka, miyagun ayyuka, yana cikin kabarin ina azabtuwa har a tashi alkiyama. To dan me mutum ya shigar da kansa cikin wannan? Kuma kana zuwa za a ce ba fara komai ba. Wannan kabari ba lahira ba ne, a duniya yake, ba jahannama bace. Saboda haka to ba shi da alheri mutane su ringa sabawa a kasuwanni, a makota, a shugabanni, tsakanin mutane, tsakanin su shugabannin su, ko mutane a gidajensu, ko tsakaninsu da 'ya'yansu, duk sulhu ake da gyara ake yi. Ko duk wannan addu'a ce take taimakon mu, an gane ko? Neman hukuncin Allah da sani da koyi da mutane na ƙwarai da kuma addu'a su ne suke taimaka mana mu zama akan hanya mai kyau, irin hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.